أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu, kuna kallonmu ne kuma kuna sauraronmu ne daga ƙofar masaukin alhazai na maza mai lamba 14 na jihar Kaduna, a ƙarƙashin hukumar alhazai ta jihar Kaduna. A yau da muke magana ita ce rana ta takwas ta ainihin wato wadda ta daidai da ranar tarwiya, ranar da da Hausa aka fi saninta da jajibarin Arafa. A wannan rana ce alhazai suke sanya ainihin haraminsu kuma su ɗauki ainihin ihrami, wato niyya ta aikin hajji, suna masu furta ainihin kalmomin talbiya da bakinsu bayan sun ainihin wato ƙudurta niyya a zuciya, bakinsu ya faɗi labbaika hajjan, sai su ci gaba da labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, wannan ita ce rana ta farko ta ainihin hajji, kuma wannan rana ta ainihin hajji ta farko ta yi daidai da abin da shari'ar musulunci ta nema alhazai da su kintsa daga dukkan masaukansu su tafi ainihin zuwa filin Mina. Abin da ya zo a cikin hadisin Jabiru dan Abdullahi, kamar yadda ya zo a cikin littafin Sahihu Muslim, shine ba a fita daga ainihin garin Makka sai bayan rana ta fito. Idan rana ta fito, sai alhazai su tashi daga Makka suna masu talbiya su ainihin fuskanci Mina. Ita Mina ɓangare ce daga cikin ainihin harami, kuma ita Mina ɓangare ce daga ainihin cikin abin da ya shafi wato wurare na ainihin aikin hajji. Hakikanin al'amari, zuwa Mina da ake a wannan rana, abubuwan da ake yi al'amura ne waɗanda, malam, kuna ɓata mana aiki, ba ku ɗauki izininmu ba. Kuna ɓata mana aiki, ba ku ɗauki izininmu ba. Mun yi muku ishara, da ya kamata da hankali sai ku fahimta. Masu kallonmu da sauraronmu, sai a haƙuri, wauta ce daga wasu 'yan uwa waɗanda an yi musu ishara sun gagara fahimta. A wannan ainihin rana za a tafi Mina a je a sallaci sallah a zahar kasuru raka'a biyu, a yi sallah a zahar kasuru raka'a biyu, sallar magariba raka'a uku kamar yadda aka saba, sannan sai sallar isha raka'a ainihin guda biyu a matsayin kasuru. Waɗannan salloli in so samu ne a yi su a ainihin wato cikin jam'i. Bayan waɗannan salloli sai ibadoji na zikirorin Allah. Muna nasiha zuwa ga 'yan uwanmu alhazai bayan Allah akan su guji gulma, tsegumi da yawan yawace-yawace da shagaltuwa da abubuwan da ba su halatta ba, kamar yadda da dama daga cikin alhazanmu duk shekara ake gwagwarmaya da su akan halin da suke samun kansu na haɗarin keɓewa da 'yan matan tukari suna ta ainihin tsegumi da ainihin gulma da kwarkwasa da taɗi da makamantansu. Alhaji ya sani da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta waɗannan abubuwa a yayin da musulmi ya ɗauki ainihin harama aikin hajji. Sannan alhazai su ainihin yi taka tsantsan game da kula da ainihin tsaftarsu, ba don komai ba domin kiyaye ainihin lafiyar jikinsu. ‘Yan uwa alhazai bakin Allah, idan aka kwana a Mina, gari ya waye, wanda babu wasu ibadoji da ake yi da daddare, abin da ake nema alhaji ya samu ainihin hutawa da kyakkyawar shaƙatawa, domin kashe gari ita ce Arafa, wadda zai ainihin shirya da ainihin wato fita filin Arafa. Ba a fita a tafi ainihin filin Arafa.